Jagoran babbar jam'iyyar adawa a Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, ya zargi gwamnatin ƙasar nan da mayar da hankali kan wasu abubuwan da ya kira marasa muhimmanci tare da yin watsi da matsalar tsaro da ta addabi ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya. Atiku Abubakar, cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, ya yi Allah wadai da harin da mayaƙan Boko Haram suka kai jihar Yobe, yayin da ya yi sanadin mutuwar mutane da dama. Ya kuma yi tsokaci kan yawan tashe-tashen hankula da ke ci gaba da faruwa a jihohin Katsina da Sokoto da sauran sassan Arewa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Atiku ya zargi gwamnati da cewa ta fi damuwa da kama masu zanga-zanga maimakon magance matsalar rashin tsaro. Duk da munanan zubar da jini da ake yi a Yobe, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane da dama da kuma ɓarnar da aka yi a ƙauyuka da dama a Katsina da Sokoto da sauran garuruwan da ke yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, ga dukkan alamu gwamnati ta fi mayar da hankali kan ayyukanta da sauran abubuwan da ba su da muhimmanci, in ji Atiku.